Ya ce mai abota da ɗan biri wai sandarsa ba za ta makale a sama ba. Majalisar Dattijan Najeriya ta yi karatun farko a kan ƙudurin dokar da za ta samar da hukumar kula da gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a faɗin Najeriya.
Abubuwan nan fa tura ta kai bango a Najeriya. Abinda ba daidai ba ne ba fa kawai ba daidai ba ne.
Wannan tafiya da ake yi kai kuka ni tagumi, su kansu ba daɗin mulkin suke ji ba.
Mai bunu a gindi wai ashe baya kai gudunmawar kashe gobara, in ji Bahaushe. Jagoran waɗanda suka kafa jam'iyyar NNPP a Najeriya, Dr. Boniface Aniebonam, ya ce ya yi nadama da dana sanin miƙa ragamar jam'iyyar ga tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ba wani bayani da ya wuce wannan, mutane ba su sani ba ko kuma ce ba su iya ba, ba 'yan siyasa ba.
Jam'iyyar siyasa fa ba ta mallakin mutum ɗaya ba ce. Babu wani mutum a Najeriya da zai kafa political party ya ce ta saki.
Masu iya magana kan ce wai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Faifan bidiyon da ya kara da shafukan sada zumunta masu fushi da fushin wani na dukan Ɗan Bilki Kwamanda dan ya kalubalanci gwamnatin Kaduna ta Uba Sani ya fara janyo ɗumamar yanayin siyasa.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin.
Me yasa kake zagin? Eh, Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna?
Ba na zagin. Wallahi ba na zagin.
Ne? Gwamnan wasa ne?
Sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna, na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna.
Uba Sani, inda sanin ka aka yi wannan abun, wallahi ka kira ma kanka ruwa. Mu za mu ɗaura ɗan maran yaƙi da Uba Sani a jihar Kaduna.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ƙarshen tuka-tuka Bahaushe ya ce tuk, tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan Najeriya bayan kammala wata ganawa kenan da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago a fadarsa da ke Abuja. Mai taimakawa shugaban ƙasar Bayo Onanuga shine ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, inda ya ce zuwa yanzu an samu fahimtar juna tsakanin ƙungiyoyin ƙwadagon da suke ƙarajin neman ƙarin albashi da kuma ita gwamnatin ta tarayya. Kuma dukkanin ɓangarorin biyu sun yi la'akari da yanayin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki kafin kawowa ga wannan mataki na amincewa da ₦70,000 ɗin a matsayin mafi ƙarancin albashi. Shin ko ƙungiyoyin ƙwadagon sun gamsu da wannan mafi ƙarancin albashi? Za mu yi tuntuɓa zuwa ga ofishin ƙungiyoyin ƙwadagon domin jin amsa a shirye-shiryenmu masu zuwa nan gaba. Amma kafin nan, duk wannan koke dai ya biyo bayan halin da ƙasar ke ciki ne irin na kai kuka ni tagumi, shine masalar fara shirye-shirye daga wasu rukunin ƙungiyoyin matasa a ƙasar nan da suka ce dole ne su fito zanga-zanga domin nuna wa duniya cewar tuƙin tsaye fa ake yi musu, wanda batun zanga-zangar ya fara samun fasara kala-kala da kuma zargi daga ita kanta gwamnati cewar 'yan hamayya sun shiga ciki dumu-dumu kuma hukumomin tsaro za su yi abin da ya dace. Wannan lafazi, idan ba a manta ba, ya fito ta bakin mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz, wanda ya janyo fassara shi ma daga wasu 'yan ƙasa suna tunanin to yanzu kenan za a yi wa masu zanga-zanga barazana ne ko kuwa dai za a daƙile musu yunƙuri na 'yancin da suke da shi ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasa. Koma dai mai ke ciki akwai, duniya ta gamsu cewa ana cikin wani yanayi na matsi da kuncin rayuwa, hatta su kansu wakilan majalisar tarayya sun gamsu cewa an shiga yanayi irin na ƙurbi sa'ati, shi yasa ma suka ɗauki matakin zabtare yawan albashinsu da kaso 50 cikin 100. Shin ko matakin zai taimaka wajen rage wahalar da ake ciki? Ko kuwa dai salo ne irin na barin jaki ana dukan teki? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya ba wa filin Baje Haja amsar wannan tambaya.
Abin da suka yi abin a yaba musu ne matuƙar gaske, kuma haka ya kamata shugabanni su zamanto masu tausayi, masu kishin al'umma, kuma yin ire-iren waɗannan abubuwan yana ƙara raguwar talauci, ayyukan yi su samu, walwala da jin daɗi ya dawo fuskokin al'umma. Amma inda gizon yake saƙa, kaso 50 na albashi suka rage, ba na allowances ba. Kaga albashin kowane ɗan majalisa.
Bai kai naira miliyan 1 ba. Haka shi ma sanata. Kaga gudunmuwar da wannan abin zai ko tasirinsa wajen rage yunwa a Najeriya, to ba fa wani tasiri ne na a zo a gani ba. Da sun sani, kamata ya yi su ce allowances da muke karɓa mu 'yan majalisu kimanin miliyan 10, to mun rage wannan kuɗin da kaso 50. Haka sanatoci sai su ce mu ma allowances da muke karɓa sama da miliyan 12, mun rage kaso 50. Amma ka ce ka rage kaso 50 na albashi, albashin kowannen su fa bai kai naira miliyan 1 ba. Saboda haka muna fata nan gaba su ƙara yin wata bajinta, su ce allowances ɗinmu ma a rage shi da kaso 50, ko su ce kai wacce doka da ta ce a ba mu rancen kuɗin siyan motoci, sanatoci an ba su miliyan 160-60, 'yan majalisa an ba su miliyan 130-30, su ce wannan doka a ɗauko ta a yi mata gyara, a soke irin waɗannan abubuwan har sai mun ga sanda tattalin arzikin Najeriya ya dawo hayyacinsa.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Kamar yadda aka ji, maganar ta tattalin arzikin gwamnati da aljihun jama'a ce, wadda kamar yadda aka sani wannan shine dalilin da ya sa hankulan jama'a ya rabu gida biyu. Wasu na fatan a zo gabar da za a samu jagoranci don yaƙin kwatar 'yanci, wasu kuma na cewa a'a, a dai taka a sannu don gudun kada garin neman gira a rasa ido, a yayin da wasu kuma ke cewa rayuwar daɗi mara ƙarshe ta fi ƙarshe mara daɗi, a don haka sun kwammace mutuwa akan wannan gashin kumar da ake musu. Cikin matasan da suke neman iskar 'yanci a yau mun ji Musa Zankan Zaitawa yana faɗin bai goyi bayan a ci mutuncin malamai ba, amma fa yana goyon bayan a fito a yi zanga-zangar lumana domin ƙwatar 'yanci.
Muna goyon bayan zanga-zanga da za a yi, amma ba ma goyon bayan a zage malamai magada annabawa, saboda malamai su ne wanda za su haska mana hanyar da za mu bi Allah mu tarar da Allah salin alan. Don haka ba ma goyon bayan a ci mutuncin malamai, amma zanga-zanga kundin tsarin mulki ya ba mu dama mu yi, kuma al'umma da tsofaffi da samari da mata kowa su fito a zo a yi zanga-zanga, amma ta lumana. Ba ma goyon bayan kuma matasa ko waɗansu waɗanda za su fito su zo su farwa kayan al'umma domin cutar da waɗansu. Muna goyon bayan a fito a zo a nuna rashin goyon baya, kuma duk wata hanya da za a je a bi a isar da saƙo a bita, a bi ma'aikatan gwamnati, a bi gidajen sarauta, a bi gidajen gwamnati, a je a isar wa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan tafiya da ake yi ba ma so, ba mu gamsu ba, mu yadda ba, ba ma yi. Sakamakon wannan tafiya da ake yi, kai kuka ni tagumi, su kansu ba daɗin mulkin suke ji ba, mu kanmu da ake mulka ba daɗi muke ji ba. To why not da shi shugaban ƙasa ba zai iya sauka ba, ya haƙura tunda ya gaza ya gaji ba zai iya ba. Su Ganduje suka zo suka lulluɓo kura da fata akuya, suka zo suka kawo mana shi.
Matashi Musa Zankan Zaitawa kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Fafutukar gyaran ƙasar da kuma gamsuwa cewar tana cikin yanayi na tangal-tangal kamar yadda aka ji ba ga iya zauren majalisar wakilai kaɗai ba, su ma majalisar dattijai sun yunƙuro domin ganin an ɗauki matakin da zai samar da adalci da daidaito a Najeriya, wadda tun bayan tabbatar da cikakken 'yancin sarrafa kuɗaɗe ga ƙananan hukumomi daga kotun koli, ake ta magana cewar yaushe ne za su samu cikakken 'yancin samun shugabanni na halak malak da talakawa suka zaɓa, ba wai waɗanda gwamnoni ke zaɓa su ƙaƙaba musu ba. Domin cimma wannan nasara, wasu na cewa dole sai an yi gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, a yayin da wasu kuma ke cewa kamar yadda kotun kolin ta yi wannan hukunci kuma ya zama doka, haka wannan ma idan taso za ta iya yin hukunci domin ɗauke ragamar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin daga hannun gwamnatocin jihohi. To amma cikin wani motsi da majalisar dattijan ƙasar nan ta fara yi kan waccar fafutuka shine gabar da ƙudurin dokar da za ta samar da hukuma wacce za ta jibanci lamarin zaɓen ƙananan hukumomin a faɗin Najeriya ya bayyana, wanda a tattaunawar mu da wakilin Kano ta Kudu a wannan majalisa, Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya ce tuni wannan ƙudurin doka ya haure karatun farko.
Malam Ibrahim, gaskiya ne, wani sanata daga jihar Niger, Sanato Sani Musa ne ya kawo wannan kuduri a har aka yi masa karatun farko, kuma na sani zai samu goyon bayan ita wannan majalisa tamu saboda halin da ake ciki. Wato ina so jama'a su gane abubuwan nan fa tura ta kai bango a Najeriya. Duk wani abu wanda zai rage fin ƙarfi ya fito da gwamnati yadda kowa zai iya shiga a yi tare da shi a samu tabbataccen zaman lafiya a Najeriya shi ake buƙata. Abin da ba daidai ba ne ba fa kawai ba daidai ba ne. Ko da yanzu kana jin daɗin sa, to gobe fa ya kamata ka sani wata ba kai ba ne. Da haka duk wannan ƙoƙari da kowa yake yi, yin sa ake yi domin a samar da tabbataccen zaman lafiya da fahimtar juna yanda kowa zai ji ana yi da shi, musamman a matakan local government inda matasan nan suke tasowa da za su tsaya su je su iya zama kansiloli, su zama ciyamomi, su ma gobe duk su zama jagorori a cikin wannan harkar. Ina kallon wannan kowa kam ya dukufa wajen ganin an samu wannan nasarar.
Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. Wanda kamar yadda aka sani dai, Sanata Kawun shine ya gabatar da ƙudurin neman ƙirƙiro sabuwar jihar Tiga daga jihar Kano idan an zo maganar ƙirƙiro sabbin jihohi kenan. Har kuma lamarin ya je ga kwamitin gyaran kundin tsarin mulki. Sai dai kuma a nan jihar Kano, idan ba a manta ba, akwai waɗanda suke adawa da wannan batu daga gidan Kwankwasiya, har ma suna alakanta shi da cewa yunkuri ne na neman fitina. Cikin shugabannin wannan gwagwarmaya ta fafutukar neman jihar Tiga, har yanzu ana samun waɗanda suke fitowa domin gaya wa duniya amsa cewar wannan fa buƙatar su ce, kuma duk mai adawa da wannan buƙata sun san matsayin da za su ajiye shi na waɗanda ba sa kishin ci gaban yankin Kano ta Kudu. A yau ma cikin su akwai Right Honorable Alhassan Abubakar, wato dai tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Kano.
Magana ta jiha magana ce ta al'umma. In ka duba al'ummarmu da take kunshe a wannan ƙananan hukumi namu 16, ai tankan suke da wasu jihohi na kudu wadda zaka ga ƙananan hukumi nawa suke da su, 8, 10, 12 da sauransu, kuma adadin jama'a su ai ba su kai ma na yankin wannan Kano ta Kudu tamu ba. So wannan ai duk abu dai a rayuwa a koma mai ai al'umma ake, dan al'umma ake, kuma muna da al'ummar. Saboda haka wannan shine dan da yasa ya kamata a ce an yi, saboda magana ce ta ci gaba.
Masu ganin cewar kamar kun ɗauko wata sabuwar fitina ne kuma ba.
Kamar ya fitina? Me ya kawo maganan fitina dan ka zo kana neman jiha? Ah, suna fitinannu, amma mu ba magana fitina ce a gaban ba, magana ce ta ya za mu mu nemo wa al'ummarmu abin da zai ciyar da su gaba. Ai ba magana wani fitina nan, wanda bai fahimci abu ba shi ke magana fitina.
To amma wai ganin cewa a ga gabar da aka ɗauko maganar maimakon tun a baya, duk da cewar shi wannan ƙuduri na neman jiha an daɗe ana yin sa, amma kamar dawo da shi a wannan gaba, akwai masu alakanta al'amarin kamar fafutuka ce na san sai lallai an kun yi mulki a yankin ku.
Maganan mulki ba maganan mulki ba ne. Za ka iya zuwa ka yi fafutuka, ba lallai ne ka yi mulki a kai ba. Ai da ɗa da siyasa da arziki mutane suna yin su, Allah ne kawai ya san wanda zai mora. In ka zo ka yi fafutuka an yi jiha, wanda za su zo nan gaba kai ne mahadi ka ture ma yi za ka yi, ai ya ɗan lokaci za ka yi wani ya ɗauka. Kuma in kai ka zo daga cikin al'umma da za su mora, percentage nawa ne kai da kai creating wannan? Kuma ba sabon abu ba ne maganar neman jihar Tiga, ba sabon abu ne, abu ne wanda aka daɗe ana yin sa. Idan wata jiha ko kuma wani geographical zone a kudu zai fito yi maganar jiha, ah, me laifi dan daga jihar Kano wadda ya kamata a ce an samu at least jiha uku wani ya zo ya yi magana? Magana muke ta ci gaba na al'ummar mu.
Right Honorable Alhassan Abubakar kenan, tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kano. To wannan kenan. Da hakan ne kuma za mu leƙa cikin jam'iyyar NNPP, wacce muka ji jagoran waɗanda suka yi fafutukar kafuwarta, wato Dr. Boniface Oniebonam, yana cizon yatsa cike da dana sani akan yadda ya miƙa wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ragamar wannan jam'iyya da kuma ba shi damar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a cikinta. Mr. Oniebonam yana wannan lafazi ne a lokacin wani taron manema labarai, yana mai cewa abin takaici ne yadda Buba Galadima ya jagoranci manyan mutanen wannan ƙasa har zuwa gidansa da yake Umuawulu a yankin kudancin ƙaramar hukumar Awka ta jihar Anambra. Amma yau sai gashi ya bayyana a talabijin yana yin kalamai na rashin dattako. Wannan san ba halin mutane ne da suke da dattijantaka ba, a cewar Dr. Boniface Oniebonam. Shin ko menene matsayin shugabannin jam'iyyar akan wannan lafazi na Mr. Oniebonam?
Honorable Musa Nuhu Yankaba shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano.
Mutane sun kasa fahimtar cewar jam'iyyar siyasa fa ba ta mallakin mutum ɗaya ba ce. Babu wani mutum a Najeriya da zai kafa political party ya ce tasa ce. Kowane ɗan Najeriya yana da iko in ya cika ƙa'idoji a yau jam'iyyar rijista. Amma da zarar ta zama jam'iyya, INEC ta yi mata rijista, to ta fita daga halaccinka. Kuma kada mutane su manta cewar mutumin nan fa, wannan jam'iyyar babu wanda ya santa sai lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar NNPP. Sannan ya busa mata rai, ya busa mata numfashi, ta zo ta ci sanata guda biyu a jihar Kano, ta ci dan majalisar tarayya guda 26, muka ci wani dan majalisar tarayyar a Jigawa, muka ci yan majalisar jihohi, ga ciyamomi da kansiloli. Wannan zaɓen da aka yi ma na local government Adamawa, jam'iyyar nan ta ci kansila guda ɗaya a Adamawa State, jihar Atiku fa, wanda a da waye ya santa? Sai da injiniya ya zo ya busa mata rai, gashi nan ta kai har ta samu gwamna a jiha mai kama irin jihar Kano, wacce take tankar da jiha guda uku ko guda huɗu wani ɓangaren na Najeriya. Dan haka wannan mutum ya riƙa faɗar wannan magana kamar soki burutsu ne kurum, domin political party ta 'yan Najeriya ce, ba tasa bace. Kafin mu shiga jam'iyyar kuma babu wanda ya santa. Da injiniya ya shiga shine iraya ya busa mata numfashi har take motsawa. Yanzu kuma in yi wasa, in injiniya muka bar political party din, kamar yadda ka duba da duk shaharar NNPP ta kai PDP ne, amma da injiniya ya mata tofin alatsi ne muka fita daga PDP. Yanzu fa a takarar gwamna da aka zo a jiha irin ta Kano fa, jam'iyyar PDP ƙuri'a 15,000 ta samu.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Kuma daman idan ba a manta ba, batun yau ba ake samun takun saƙa tsakanin Kwankwason da waɗannan mutane da suke ikirarin su ne suka kafa jam'iyyar ta NNPP. Har ma a baya aka ce wani tsagin shugabannin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar sun kori shi Kwankwason daga cikin jam'iyyar. Wadda idan ba a manta ba, cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da shi, Sanata Kwankwaso ya fayyace fahimtarsa ga ire-iren waɗannan mutane masu ganin cewa su ne suka bashi dandamalin da ya tsaya takara cikin ita wannan jam'iyya.
Wannan mutane mu a gurinmu matsala ce ta ba su iya ba kuma ba su gane ba. Haka dimokuraɗiyya tana da daɗi, tana da wuya. Duka tsari na jam'iyya ko na gwamnati, duk yayin da aka ce jam'iyya ko wata hukuma ta yi ƙarfi, to kuma ƙarfin al'ummar da suke cikin wannan tsari zai ragu. Haka kuma idan hukumomi suka rasa ƙarfi, ko kuma a nan tsarin jam'iyya ƙanƙanuwa ce kamar yadda take a da kafin mu shigo, sai wani ya ce ma tasa ce. Amma wannan jam'iyya ta yi ƙarfi da gwamna da sanatoci da House of Reps da House of Assembly da kwamishinoni da Rabi'u Kwankwaso da Buba Galadima da gasunan manya-manya sirrin su Air Vice Marshal Efemeji ɗin nan da sauransu, duka suna ciki. Aka ga abubuwa sun canza. Ai ba wani bayani da ya wuce wannan mutane ba su sani ba ko kuma ce ba su iya ba, ba 'yan siyasa ba.
Kalaman na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ana iya cewa waiwaye ne da ya saje da salon maganar ɗan Hausa da yakan ce wai mai bunu a gindi baya kai gudunmawar kashe gobara. Magana muke yi kan yadda a lokuta mabambanta Sanata Kwankwason ke yi wa wasu daga cikin waɗanda ya ba wa takara shagube cewar su ne masu jama'a, kuma babu wani wanda zai zo ya cika musu bakin cewa a bashi kasan mutanensa, wanda ko ya ce zai musu wannan to za su iya saka kafar wando ɗaya da shi. Lissafin dai a wajen mahankalta bai wuce aunawa da ilimin zahiriya ba kan yawan ƙuri'un da kowane ɗan siyasa ke iya tarawa idan an zo gabar dangwala kenan. Wanda ke kaiwa da ƙyar shine wanda ba zai cika baki ba idan an bashi dandamalin tsayawa takara, amma wanda ke yi wa ƙuri'un cin kasha in ji mutanen wannan sunansa mai zuma, kuma yana zaune ake zuwa har gida a tadda shi, a yayin da mai maɗi shi ka tallar zaki. Koma dai mai ke ciki, akwai siyasa lissafi ce cikin yanayi na aune da lokaci, kuma wanda ya iya lissafawa zai iya tsallake kowane irin tasku na abokanan hamayya. Amma wanda tsinkayensa yake da rauni ko wajibcin gamuwa da mummunar kaddara, idan lokaci yayi sai dai fa ya ji ana yi, sai mu ce Allah ya ba mu ararrai. Kafin nan kuwa, cikin masu tsokaci dangane da al'amuran siyasar cikin shirin Baje Haja na yau, mun karɓi bakuncin Sani Idris na garin Ɗan Kunkuru.
Gaya wa talakawan jihar Kano an yi ta faru ta ƙare. Mu yanzu mun yi iya bakin yin mu, Allah ga yanda yi Abba, Allah ta ka riko. Dama haka siyasa take, domin tunda mun ga ka zo da kyakkyawan niyya a jihar Kano, ka zo ka mutanen jihar Kano aiki, musamman titin Dan Kunkuru, ka zo ka gyara mana asibitocin mu. Dama an ce ka zo da niyya mai kyau, ko mun gani duk da Yanzu ka gani nan rabi da rabi ne, ni siyasa ta rabi tana jihar Jigawa.
Amma ba ka da tabbacin inda kake, kai da kake dan jihar Kano.
Ai dan APC ne ni da nake shugaban kundin kaza karama kuma Ungogo da Minjibir. Yanzu yau ka duba, an waye gari mun zo mun yi runto yan jam'iyyar mu muna cewa mun nemo aiki, ba mu muka nemo aiki ba, Sani Adamu Wakili ne ya nemo aikin kwanan Madugu, ga yanan ya kaddamar karan jiya Allah da an raba gardama ma ƙara jin mutum ya ce ya nemo, Wakili ne ya nemo, ba ku kuka nemo ba, mayaudara.
Cewa aka yi mai gidanku wanda ake cewa mai wake shine mai tabbatar da aiki.
Kai ka san wannan da Allah ya ci an wanci wajen wannan layin. Ni dan na kira ga jagororinmu, talakawanmu, ku kiyayi yan jagororinmu na jam'iyyar APC, domin na karama hukumar Ungogo dai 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 jagorori sun kai guda biyar. Na ɗaya mayaudara ne, na biyu akwai su da ƙarya, ba sai suka alƙawari. Billahi lazi kwarama da Allah ya hana ku auda malaki man da kuka kenan, da an samu nasarar ma ci mana mutunci za ku yi. Mun zo mun kona kanmu, mun haska ku, ba za ku ɗaga wai mun gaya muku matsala. Ai kwarama da aka tsinci kai a haka gawo na Allah ya riƙa ma, Allah ya saka samu kujera gundume miya ka tafi da masoyanka na gaskiya.
Matashi Sani Idris ɗan kunkuru kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Kaduna domin jin gaskiyar zance kan abin da ake zargin gwamnatin jihar ta yi na keta mutuncin ɗan adam ta hanyar sawa a yi wa Ɗan Bilki Kwamanda dukan cin zarafi. Amma kafin nan bari mu ɗauki kalaman Shehu Isa Direba, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiya, wanda ya leƙo ɗauke da tambihi kan matakin da jam'iyyar APC ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje ta ɗauka na maye gurbin Sanata Ali Ndume da Sanata Tahir Monguno.
Gaskiya ina jinjina jagorancin jam'iyyar APC na ƙasa, wanda hangen nesan su yasa suka gano ƙwazo da ƙoƙari irin na mai girma Sanata Tahir Monguno, wanda duk wanda ya san shi ya san mutum ne da yake da ma'amala, ko mutum ne wanda ya daɗe yana shugabanci. In ka kalla tun sanda ya fara sanata, aƙalla ya yi mataki kusan na uku ko na huɗu, wanda in ba mutumin da al'ummar da suke yake wakilta suka aminta da shi ba, ka duba jiha irin ta Borno, amma har yanzu shine yake wakiltar su a sanata. Wannan ya nuna cewa nagartarsa da haƙurinsa da mu'amalarsa da jama'a ta biya shi. Ba shi wannan mukami na mai tsawatarwa a majalisar dattijai na ƙasa. Wannan ya tabbatarwa da al'umma cewa Sanata Tahir Monguno mutumin ƙwarai ne. Lokutan da na kai masa ziyara a ofishinsa, suna wajen abin nan ɗinsu a can ba na buga masa waya, amma wallahi cikin ikon Allah ya katse duk abin da ike ya zo ya attending ɗina, kuma ko da ya shigo faɗa ya buɗa wa ma'aikatansa cewa su bar ofis ɗinsa a buɗe, domin ofis ɗin nan is a public office. Ya ce wurin jama'a ne, ba dalilin rufe ofis ɗinsa, a bar kowa ya shigo ya zo ya gana da shi. Wannan kaɗan daga cikin nagartarsa, kuma mutum ne mai addini, mutum ne wanda yake da mu'amala kamar yadda na gaya ma, kuma gasar taimako. Da haka ina taya al'ummar Najeriya murna. Na tabbata shugabancin majalisar dattawa zai ƙara samun nagarta, domin mutum ne da bai yarda a taɓa addinin Musulunci ba, mutum ne da yake da kishi na addini.
Tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiya kenan, Honorable Shehu Isa Direba. Da wannan ne kuma za mu leƙa jihar Kaduna.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna.
Me yasa kake zagin
amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa. Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
To me kake so zan?
Abinda za ka gaya min kenan?
Kai, ina fa da ciwon suga.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Ko bani? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon
Wannan dai sauti ne daga wani faifan bidiyo da ya karaɗa shafukan sada zumunta na zamani da aka ga wasu mutane da ba a tantance ko suwaye ba, waɗanda suka tare fitaccen ɗan siyasar nan na jihar Kano Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda tare da saka masa ankwa a hannu, sannan kuma suka fara dukansa da bulala wanda sai da suka yi wa jikinsa ruɗu-ruɗu, wai dan kawai ya ƙalubalanci gwamnatin Uba Sani cewar ta yi wa tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i butulci. Ko me 'yan siyasar jihar ke faɗe dangane da wannan abu da ya faru? Abdullahi Bizar Barazana ya ce ai wannan zubarwa da jiharsa mutunci ne a kasuwa daga gwamnati mai ci.
Gwamnan jihar Kaduna, ka ja mana abun kunya. Gwamnan jihar Kaduna, ka ja mana abun gori a ƙasar nan. Dan Birji kuma na bidiyo yana yawo ana dukan shi, me yasa ka zagi Uba Sani? Kai dan Kaduna ne.
Uba Sani aka gani yana dukan.
Dan Allah ka bari, zan amfani da wannan dama, shugaban DSS, shugaban 'yan sanda, a nemo wannan jami'an tsaro da muke zargi sun wulaƙanta wannan mutumin, an ci mishi mutunci. Kuma ni ina goyon bayan Dan Birji Kumanda, ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam a bi mishi hakkin shi, an ci mishi mutunci. In Dan Birji Kumanda ya ma Uba Sani laifi, a kai shi kotu a kama shi. El Rufai ya kai ni prison two times, na dawo.
Ban daina ba, ƙara mun batire. Ashe duk abin da APC tema PDP, ashe PDP yan aljan ne. Kuma ka duba El Rufa'i, ashe ma namiji ne. Ni na ɗauka Obasa namiji ne. Mun ma El Rufa'i jagwalgwalo a jihar Kaduna. Haji ba mu daina ba, amma El Rufa'i bai sa an bugi wani ba. Uba Sanin kana da wannan shirin in ba kai
Ku kuke ban Uba Sani, kun ce ya fi gwamna.
Ai na ce maka adalci muke yi, amma ka san mutum tare yake bai shiga ba. Uba Sani, inda sanin ka aka yi wannan abun, wallahi ka kira ma kanka ruwa. In ba da sanin ka bane, ka fito kafafen watsa labarai ka nuna ma duniya ba da sanin ka aka nan. Saboda mu yanzu tana jami'an tsaro suna duka da yan sara tuka, mu za mu daura dan maran yaƙi da Uba Sani a jihar Kaduna akan gaskiya. Jami'an tsaro sun bata mana suna jihar Kaduna, ba ma dukan kowa.
Matashin ɗan siyasa Abdullahi Bizar Barazana guda cikin sabbin waɗanda suka kwance wa bakinsu takunkumin hamayya da gwamnatin Uba Sani ta Kaduna. To amma daga bisani gwamnatin jihar ta Kaduna ta fitar da sanarwa tana nesanta kanta da wannan ɗanyen aiki, kuma ta kafa kwamitin bincike domin gano waɗanda suka yi wa Ɗan Bilki Kwamandan wannan cin zarafi. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar ta Kaduna Muhammad Lawal Shehu ta ce tana tur da Allah wadai da wannan cin zarafi da rashin tausayi da kuma rashin girmama ɗan adam da Allah ya karrama, kuma wannan mummunar ɗabi'a ce da bata saje da al'umma ta gari ba. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin Kaduna gwamnati ce da take kiyaye doka da oda, kuma a kullum tana ƙoƙarin tabbatar da adalci kan kowa da komai. Hasali ma gwamna yana cikin waɗanda suke yin aiki tukuru domin kare haƙƙin ɗan adam, ba zai taɓa sawa a yi wa wani irin wannan rashin daraja ba don kawai ya bayyana ra'ayinsa da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi dama. Shin ko Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya gamsu da wannan mataki da gwamnatin ta ce za ta ɗauka kan waɗanda suka ci masa zarafi?
Shi gwamnan ice ba da shi ba ne, ba shi yasa ba, ƙarya ne, domin waɗanda suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna. Ga maganar su komai da komai. Don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba, akwai wata yarinya ita ma 'yar adawarsa sai da isa aka yi mata a Kaduna, sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba ɗaya bai jura adawa ba, saboda ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba. Gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata, shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba, kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. To amma shi gwamnan Kaduna Uba Sani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya, kuma mutum ne wannan ita da watan 'yan ta'addan siyasa uwa inda yake shugabansu na ta'addanci na siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya. Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba.
Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda kenan, jigon siyasa a yankin arewacin Najeriya. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, musamman Aminu Yahaya Tudun Wada. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.